Madala, yanzu kuma ga Mujtaba Adam ya shigo tare da labaran duniya da dumi su.
Labaran duniya da farko ga kanunsu. An zartar da hukuncin kisa akan wasu mutane biyu da suka kai harin ta'addanci watannin baya a Iran. Ƙasar Masar ta baiwa jamhuriyar Nijar taimakon kayan yaƙi da makamai domin faɗa da ta'addanci. Wata kotu a ƙasar Faransa ta haramta yin zanga-zangar nuna ƙin jinin halin ƙeta na 'yan sanda. Ta yanzu ga cikakkun labarun. An zartar da hukuncin kisa akan wasu mutane biyu da suka kai harin ta'addanci a masallacin Shah Cheragh na Shiraz da ke Iran. Da safiyar yau Asabar ne dai aka zartar da hukuncin kisan ga mutane biyu, kamar yadda ma'aikatar shari'a ta ƙasar Iran ɗin ta sanar. Zartar da hukuncin dai ya biyo bayan jerin zaman shari'a har sau 10 da kotun da take musu shari'a ta yi a baya, inda aka tabbatar da laifin aikata ta'addanci ga mutanen. A yayin da ake zaman sauraron shari'ar, 'yan ta'addar sun yi furci da cewa sun yi mubaya ga ƙungiyar nan ta Da'ish. A gefe ɗaya, an kai wani harin ta'addanci a yankin Zahedan da ke kudu maso gabacin ƙasar Iran da safiyar yau Asabar da ya yi sanadiyar shahadar wani jami'in 'yan sanda. Kamfanin dillancin labarun Irna ya bayar da labarin da ke cewa harin da aka kai na ƙunar baƙin wake ne da mutane biyu masu jigida da abubuwa masu fashewa suka kai. Harin ya yi sanadin shahadar ɗaya daga cikin jami'an 'yan sandan da ke cikin ofishin a lokacin da aka kai harin. Ƙasar Masar ta baiwa jamhuriyar Nijar taimakon kayan yaƙi da makamai domin faɗa da ta'addanci. Ma'aikatar tsaron ƙasar Nijar ta karɓi kayan aiki na soja da suka haɗa da motoci masu sulke domin faɗa da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ke kai hare-hare a gabashi da yammacin ƙasar. A jiya Juma'a ne dai gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin ta karɓi motocin soja masu sulke 30 samfurin BRDM-2 da kuma wasu manyan bindigogi da albarusai masu yawa. Ministan tsaron ƙasar Nijar Kasim Indato ya yaba wa ƙasar ta Masar tare da bayyana kyautar da cewa ta da muhimmanci matuƙa, domin tana nuni da yadda Masar ɗin take nuna goyon bayanta ga jamhuriyar Nijar a wannan lokacin da ake fuskantar matsalolin tsaro a yankin Sahel. Ministan tsaron na jamhuriyar Nijar ya kuma bayyana cewa a halin da ake ciki yanzu, Masar ɗin tana bayar da horo ga sojojin ƙasar. To kuna ta da radio VOH Hausa da ke ƙarƙashin Hausa TV daga nan Tehran. Sojojin Sudan suna ci gaba da ƙwace yankuna daga wasu unguwanni na birnin Khartoum. Kakakin sojan ƙasar Sudan, Brigadier Janar Nabir Abdullah, ya bayyana cewa sojojin ƙasar suna ci gaba da korar mayaƙan rundunar kai ɗaukin gaggawa daga cikin wasu unguwanni a biranen Khartoum da Omdurman. Wannan sanarwar da ta zo ne a lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewa da akwai ƙarancin kayan da ake buƙatuwa da su na agaji a cikin faɗin ƙasar baki ɗaya. Kakakin sojan ƙasar ta Sudan ya kuma ce 'yan tawayen suna ci gaba da zama a cikin wasu unguwanni na farin hula, kuma suna karɓar kuɗin haraji a hannun 'yan ƙasa da suke ƙoƙarin ficewa daga cikin birnin Khartoum. Bugu da ƙari, majiyar sojan na Sudan ta ce ta daƙile wani hari da rundunar ɗaukin gaggawan ta kai wa babbar shalkwatar soja da ke cikin birnin Khartoum. Wata kotu a ƙasar Faransa ta haramta yin zanga-zangar nuna ƙin jinin halin ƙeta na 'yan sanda. Hukuncin kotun ƙasar ta Faransa da ya zo na daidai lokacin da ake shirin yin zanga-zangar tunawa da mutuwar wani baƙar fata wanda ya mutu a hannun 'yan sanda bayan kama shi da suka yi a shekara ta 2016. Kotun ta ce ɗaukar wannan matakin ya zama wajibi domin hana ɓarke wani sabon rikicin kwatankwacin wanda ya faru bayan harbe matashin nan Balarabe Na'il Marzuk da 'yan sanda suka yi kwanaki kaɗan da suka gabata.
A ranar 19 ga watan Yuni na shekara ta 2016 ne dai wani matashi baƙin fata mai suna Adama Traore, ɗan shekaru 24, ya rasu bayan da 'yan sanda suka kama shi da tsare shi. Sai dai wasu ƙungiyoyi masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da faɗa da halin ƙeta na 'yan sanda a ƙasar ta Faransa sun bayyana cewa duk da hukuncin da kotun ta yanke, sai sun yi gangami a yau Asabar a babban dandalin Jamhuriya da ke birnin Paris. A cikin kwanakin bayan nan ne da ƙasar Faransa ta fuskanci tashe-tashen hankula masu tsanani saboda kisan da aka yi wani matashi ɗan asalin Algeria mai suna Nahel Merzouk. Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi 'yan sandan Faransa da halayyar nuna wariya ga waɗanda ba Turawa ba, tare da yin kira gwamnatin ƙasar da ta yi gyare-gyare a cikin tsarin aikin 'yan sanda. Ƙarshen labarin duniyar kenan.